Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 16. Tunda ya hauro sama, mayan kamshin girkin ta ya gama cika mishi hanci. Sosai kamshin girkin nata ya mugun fusgar tunanin shi. Wata ne mugun tsohon yunwar da ya ta dakonta ita ce take taso mishi. Cike da kasala ya karasa gaban dining side din. Ya ɗauki makullan shi da wayoyin shi saman 3 seater ya zo ya baje. Yana shakar kamshin girkin nata wanda a zahiri ka dubi face ɗinsa baka cewa wai shakar kamshin yake. Amma shi can cikin zuciyar shi, shi kaɗai ya san yadda yake son ya ga me ma take dafawan ne. Dama last time bayan dawowar shi daga UK, Usman ya taɓa ce masa Khadija ta iya girki saboda time to time tana kamawa Ammi. Amma sai ya gwasale Usman ɗin, bai bawa maganar muhimmanci ba. To sai yanzu da ya shigo tana girkin da kuma yadda mugun kamshin girkin nata ya gama kashe mishi hancin shi, yasa ya soma gaskata zancen Usman ɗin. Duk da baya tunanin ko zai iya kai lomar abincin nata cikin bakin shi. Kwanciyar rigingine kan shi yana kallon white rufin POP ɗin falon. While hannun shi guda kuma yayi matashi da shi, ɗayan kuma ya rufe idanunsa da shi. Ya yi kusan minti 30 a haka kafin ya ji daddaɗan muryarta wadda aka haɗa ta da iya yi aka yi mata kwaskwas ta ɗauki cikin dodon kunnensa. "Assalamu alaika ya habibi na, barka dai, na barka kai kaɗai, afuwan," faɗa tana haɗe hannayenta duka biyun waje ɗaya. Abin da yasa dukkan lamuranta take aro muguwar nutsuwa idan tana gaban shi ne saboda ta san shi ɗin oga ne ta wurin nutsuwa, baya son baragada, abu kaɗan zaka masa ya kai maka hannu. Dago da mayan idanun shi waɗanda suke saka marar jin magana saurin nutsuwa ya zuba mata su wanda saura kaɗan ta shiɗe saboda zautuwa. Tun cikin ƙasan makoshinsa ya furta, "Je ki sallah." Kana mai da idanun nashi rufe rufe kamar ba shi magana ba. Jikin ta rawa yake wajen nufar hanyar bedroom ɗinta. Sam kaifi idanun shi ya mantar da cewa ta yi sallah har sai da ta kai ga shiga cikin bedroom ɗin nata, sannan ta tuna ganin sallah da ta yi a shimfiɗe bata ma ninke ta ba. Sun ta so mai a cikin katafaren ɗakin nata wanda aka narka dukiya a cikinsa. Har wajen mintuna 5 tana faman saƙa da warwara a cikin zuciyarta na yadda za ta siya zuciyar Aliyu ba tare da ta bar ƙofar wata ƴa mace ta shigo cikin ta ba. Sannan kuma tana son ta jawo hankalin shi zuwa gare ta, domin har yanzu bin umarnin Ammi kaɗai take gani a cikin idanun shi, amma ba ta ganin ƙwayar soyayya ta ko guda a cikin idanun nashi. To fa sai ta yi da gaske domin ta jawo hankalinsa gare ta. Babban burinta yau a yi second round, ko Allah zai sa ya bata kulawa kamar yadda ya kamata. Jin kamar ƙaurin miyar ta yasa ta yi saurin fita a guje, bata fita cikin falon ba, sai ta fita gefen kujera har ta isa cikin kicin ɗin nata cikin zafin nama ta sauke miyar wadda ta wadata da kayan lambu da nama a cikinta. Farar shinkafar da ta fara gamawa da ta adana ta a cikin katon flask mai kyau ita ta ɗauko ta aza a bisa babban farantin jera kayan abinci. Sannan ta ɗauko ƙaramin, nan ma ta zuba miyar. Kana ta ɗibi plate na cin abinci guda biyu, sai serving spoon tare da spoon guda biyu, sai glass cup guda biyu. Duk da haka ta jera su akan babban farantin. Ta nufi cikin falon bakin ta ɗauke da sallama. A kan santa kafet ɗin falon ta soma ajiyewa, kana ta miƙe a natse zuwa dining area ta ɗauko ledar shimfiɗawa a saman kafet ɗin wanda ake cin abinci a kanta, ta soma bazawa tsakiyar falon. A hankali ta gama ta soma kwaso flask ɗin da sauran kayan abincin ta jere su reras, ta decorating ɗinsu gwanin sha'awa. Tana mishi idanun ta a ranta tana ayyana, "Ali zaki na ba, ga tsoro ga ban tsoro, na gama girkin nan amma na rasa yadda zan yi." Gyaran murya ce cike da salo ta kai hannunta daidai saman yatsarsa guda, ta tashi kaɗan da ɗan ƙarfi. Da abin da take yana kallon ta wutsiyar idanun shi, yana kuma mamaki yadda ba ta da kawaici wajen miji. "Habibi, wake up, food, wake up, food is ready," ta faɗa cike da salo. Gyarawa ya ɗan ɗago kaɗan yana ayyana zai saita mata birki. Ɗago mata jajayen idanun shi yana kallon ta da su waɗanda suka gama cika da zallar gajiya tare da bacci. "Barni da wala, bacci zan yi." Da sauri ta ga ya koma ya kwanta. Ha, ai bai barta ta kai ga karasa abin da za ta faɗa ba ya ɗago da hargagi. "I said leave me." Bata gama jin hargagin nashi ma ta miƙe ta sai ɗaki. Jikinta yana shaking, tana ayyana tsananin masifarsa wata rana idan ta juyo masa. Tsaki ja da ƙarfi a ran shi yana cewa, "Yarinya sai jaraba, jibi ta kamar tsinke amma ji take kamar ta cinye ni. Ba zan ma ci abincin naki bare ki lalibe ni ki kuma min illa cikin dare." Murginawa bai jima ba barci mai nauyi ya kwashe sa, bai farka ba sai ana ƙoƙarin kiran sallar la'asar. Sannan wannan al'adar shi, duk yadda ya kai ga bacci ana kiran sallah sai ya tashi. Bakin shi ɗauke da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya farka. Sako da kafafuwan shi da yake jin sun kage saboda ya yi kujerar tsawo. Bai bi ta kan wayoyin shi ba, room ɗin shi ya koma still watsa ruwa yin as usual. Ali kamar agwagwa yake da son wanka. Wannan karan sakakken light blue ɗin yadin wagan bari ya saka ɗinkin half body. Yayi wa kanshi barin kamshin turare ɗan gaske. Hular tangara ya kafa a kanshi mai kalar ruwan sararin samaniya. Ita ma sai ya amfani da agogon zallar fata mai kusan shigen kalar kayan jikin nashi. Haka zalika takalmin da ya sama kusan haka ɗin ne. Ba ƙaramin mugun kyawu ga ɗin nan ya ba gaskiya. Da gaske shigar ba Ta amshe shi kamar wanda zai shi gaisuwarsa da kanshi, haka ya fita yana baza uban kamshi. Yadda ya bar komai na falon haka ya dawo ya tarar da su. Wayoyin shi ya kwasa tare da kaki ɗinsa har ya nufi sauka, sai ya tuna da sauri ya nufi hanyar room ɗinta. Cikin nutsuwa ya tura ƙofar, bakin shi ɗauke da sallama. Zuwa take saman sofa ta yi tagumi, abin duniya duk ya gama yi mata yawa. Jin sallama shi yasa ta miƙe a matuƙar tsorace. Kokawa take da numfashin saboda yadda yake mata barazanar ɗaukewa sakamakon tozali da ta yi da gwarzon namijin nata, wanda ya haɗa uban kyawu mai cike da tsantsar kamala da kuma yaba. Ji take kamar ta je ta rungume shi. Ji take kamar ta dawwama a haka tana kallon shi. Sakato ta yi da baki kamar wata sakare tana kallon shi. Kin wani tsayin da ido kamar zaki cinye ni, zan fita. Ya faɗa a dake domin shi bai san lallashi ba. Ko dan bai taɓa soyayya ba ne ba, oho. Shi karewa ma matan da ke son shi suke lallashin nashi. Ita kuwa cikin ranta take cewa, idan ma zan samu damar lashe kan ne, ai da aiki ne ma mai sauƙi ne. Amma a fili sai ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ta wani maraice mai. Na yi maka abinci baka ci ba, sannan kuma a ƙa'ida washe garin tariya ango ai bai fita. Ɗaga mata giraye na ƙasa kaɗan wadda ta saka Khadija ja da baya kaɗan tana ayyana, "You will kill me da wannan kallon naka." Ina zauna mi zan miki? Tell me, mi zan miki, Dija? Ya faɗa da wani irin salo na yaudara yana ƙoƙarin cilla mata kakkaifan idanun shi a cikin nata wanda da su yake gano weak ɗinta a kan shi. Wani irin armashi ta ji a cikin dukkan sassan jikinta, bata taɓa jin wanda ya kira sunanta da daɗi kamar sa ba. Wayyo, zai kashe ni da soyayya, ta faɗa a ranta, amma a bayyane sai ta ce, Ni dai ka ci abincin to," ta faɗa a rarrabe. Murmushin da bai shirya ba ya mata yana sin ɗin mood ɗin da take ciki. Ya hango tana da muguwar jaraba yarinyar, domin ga ƙwayar idanunta na har ta harba, sai dai baya tunanin tana cikin jerin mata masu juriya, domin daga jiya ya ga zahiri. Ba zan ci abincin ki ba saboda yau ko break ban ba na fita. So kuma ban cin abinci kai tsaye, dole sai na ɗan sha ruwan zafi. Amma fa na yaba da girkin naki dan na ta haɗiyar miyau ɗazun, sai dai dole zan je wajen Amina ta bani ruwan zafi na sha. Ko hanji na ya warware. Ni zan fita, zan zo miki da kazarki ta jiya da ban kawo ba. Ai min afuwa, ya faɗa da saboda shi mutum ne sak wanda bai da rufa-rufa ko gulma, saboda baya son barin abu a cikin ranshi ko kaɗan. A da shi ya barta har ya fice, bata zauna ba sai ma shakar bayan kamshin turarensa da take yi tana nan a gado. Koma ta zauna tana dafe saitin zuciyarta tare da matse cinyoyinta saboda azababben feelings ɗin da take ji. Dole yau ya san ya zai yi kuma da ita, domin ita shuka sai da ban ruwa. Wajen Ammeji, amma kafin nan sai da ya leƙa part ɗin Umman Khadija ya gaisa da ita, ta da karɓa account number ɗinta, ya mata transfer ɗin kuɗi masu kauri akan ta sallami yan biki. Aiko Umma baki har kunne ta baje tana godiya. A ranta tana, yanzu muka fara tatsar kama. Ta tunanin duk daɗin yarta ne yasa ya mata wannan kyautar, sai dai dama can Ali mutum ne mai kyauta da san kyautatawa, amma rashin zama wuri ɗaya yasa Umman bata fahimci hakan ba. Ko babban dalilin da yasa shi mata hakan saboda abin umarnin iyayen shi, kuma ya ga baya iya tashi ba tare da ya mata isani ba, shi ne yasa ya mata wannan kyauta. Amma ita kuma Umma ai ta girmama abin har da yi wa Anturuma waya wai bayan ta gama bata labari ta kira Khadija, wadda ita ma abin ya ɗore mata kanta, duk da ta san kyauta halin shi, amma ta yi mamaki da ya baiwa umman ta kuɗi. Ko dai ya soma santa ne? Nan farin cikin ta ware ta ci ta sha ta ci gaba da sabgarta domin tara angon nata a karo na biyu. Daga wajen umman Khadija shi kuma masallaci kuma ya sallar la'asar bayan ya amfani da famfon bakin masallacin ya alula yana idarwa ya fatan iyayen shi. Lokacin da ya je part ɗin Ammi babu kowa cikin falon nata. Haka sai wuce falon Abba, zama ya suka gaisa da Abba. Cikin hikima Abba ke ƙara nusar da shi haƙurin zaman aure tare da kyautatawa iyali, haɗi da fita haƙƙin sosai. Jikin Ali ya kuma yin sanyi, duk da yana da ilimin hakan akan shi, amma yadda mahaifin nashi yake kuma tunasar da shi yasa ya kuma jin soyuwar mahaifin nashi a cikin ranshi. A haka Amma ta same su, ita ma zama ta suka gaisa din, duk da yunwar da ke cikin cinta da ke cin shi, amma tsabar zurfin cikin sa ya hana ya cewa Ammi ta bashi abinci. Sai da ta haɗo wa Abba mai kayan ƙamshi sannan Abba ya umarci ta akan ta haɗo wa Aliyu. Aiko babu musu ya amsa, bai dire kwaf ɗin ba sai da ya shanye shi tas. Gumi ya keto mishi, hamdala wa Ubangiji, sannan ya mai da hankalin shi ga TV inda ake watso labarai a tashar CNN. Suna hirarsu da iyayen shi suna kallon su cikin hikima, amma take ƙara nusar da shi tare da nuna mishi muhimmancin auren da ya har aka magariba yana tare da su kafin su miƙe da Abba suka fita zuwa masallaci, saboda shi yana da alwalar shi, Abba ne kawai yayi suka shiga masallacin. Bayan da sallar ne suka fito tare da Abba, yana daidai parking space yake cewa Abba zai fita ya je ya dawo. Addu'a Abba ya mishi ya ce wuce shi ma. Yana ƙoƙarin shiga cikin motar sai ga Usman din ya fito daga part ɗin shi. Da sauri ya ƙaraso, bai tsaya wata wata bai buɗe ɗayan side ɗin ya faɗa yana cewa, "My man, ka ganka kuwa irin wannan sheƙi haka ko dai ko dai?" Hadire yayi na tada mota.
Malam, ni fa nisa zan yi, dala fitar min a mota, kar ka cika ni da surutu. Ya faɗa yana fusgar motar. Eh, ni ma fitar zan ɗan yi ne, amma tunda na samu direba kawai sai na huta direban ko. Na shigo cikin taka motar marar kunya. A yanzu daidai kake da mutum da ka ji abin da muka ci. Ya faɗa yana dariya. Tsaki Aliyu ya yana danna hon. Cikin azuma suka buɗe musu gate ɗin, ya fita daga harabar gidan tare da hawa titi. Malam, ina ka nufa? Ni Nasarawa Magajirin fa. Kai kuma ina zan sauke ka? Faɗa idanun shi tsaye bisa kwalta. Ni Sharaɗa zaka sauke ni, zan je duba yan biyu ne saboda kwana biyu babu dambu, madan ta riƙe wuta. Tsaki ja tare da ƙarawa motar gudu. Wannan kenan. Da sallama mama ta shiga cikin gidan nata, yan biyu suna tsakar gida. A zaune saman tabarma su ne suke amsa mata sallama, gefe guda kuma suna yi mata sanda zuwa. Cikin kulawa take amsa musu tare da tuɓe mayafin jikinta ta rataye shi a saman igiyar tsakar gidan. Sannan ta zauna a gefen Arfa wadda tana ganin mama ta zauna ta haye saman cinyar tana shagwaɓar auta. Mama, ina bebi, ko bata bi ki ba? Cewar Hassana wadda ta miƙe domin zubo mama daren da suka gama tun ɗazun, domin su tuni ma sun ci nasu, daga na mama sai na bebi da Shahid wanda yake wajen gawayin shi. Tana gidan iya, wai za ta je wajen mutuniyar ta Sadiya. Su yi magana akan ankon Maulidi. Ta ma gama abinta, ni ba ni da kuɗin anko. In ji ma da hidimar saukar ta ma. To Hassana ta kawo mata gaban ta dire mata, sannan ta kuma ta ɗebo ruwa a kofi ta aje mata. Ai ko dai mama, wallahi dan saukan na ji ma an ce kuɗin allon nasu ma ya fi namu lokacin da muka yi. In ji Husaina wadda take riƙe da torchlight a hannunta tana haskawa mama tuwon gabanta wanda za ta zuba miya cikin sa. Sallama suka ta da ƙofar gida kafin kuma wani yaro ya leƙo da kansa. Assalamu alaikum, wa yana kiran Balki? In ji mijinta. Yaron ya faɗa yana ƙoƙarin juya kan shafta. Ka je ka ce ai babu Balki a gidan nan matar aure. Cewar mama wadda ta dakata da cin tuwon nata. Komawa yaron ya minti 3 ya dawo. Wai ji Khalifa mai shanawa ɗan gidan mai wal ya ce ko ta fito ko ya shigo da kanshi, ai matar shi ce. Ki tsanin takaici Husaina mara haƙuri ta ce, ka ce masa ko ubansa Isa ya sake ya shigo mana gida sai mun karya shi, bare kuma shi duk talaucin mu mun san darajar kanmu. Jinjina kai mama ta kurin zuciya tana suya, tabbas sai ta yi da gaske domin ta ga lamarin yana son ya zarme mata. Koma yaron ya yi sanarwa Khalifa wanda yake fake jikin black CRV ɗin shi wadda ta ci uban tinted, babu abin da ke tashi daga jiki sai uban ƙaurin hayaƙin sigari da na giya wanda daga gani ma daga ta zubar ɗin shi ya nufo nan ɗin. Tsaki ya ja da ƙarfi. Shi kanshi ba wai son auren nan da Dagos ɗin shi zai masa yake yi ba. Sai dai ga yadda ya ga yarinyar last time za su fita ita da yayyinta, ya je na mugun sha'awa ta, yana son ya ji kalan nata baiwar. Wanda dalilin ne ma yasa ya bincike akan ta har ya gane ƴar ƙanin yaron mahaifin shi ce tasu, wanda ya san samun ta ba zai masa wuya ba tunda talakawa ne. Bai kasa a gwiwa bai sanar da Dagos ɗin shi dama abinka da mai neman kuka da aka jefe shi da kashin awaki. Dama Khalifa ya dame shi da kamishi mata da shaye-shayen kayan maye. Ai tunai Haji Isa ya kirawo yaron shi Tasu'u ya shigar da maganar ɗan shi abin son shi cikin rawar jiki. Tasu'u yayi na'am. Dawa tun da ya ga yarinyar ta tsaye mishi a ran shi, ya ƙagu daman ya samu mai haɗa ta da ko wani nema a nan 'yan kusa a nan 'yan kusa, saboda kyan yarinyar kar ya fusgi hankalin wani mai nerar ya zo ya aure ta, wata ta huta da talauci. Tsaki ya kuma ja a karo na biyu ransa idan ya dubu ya ɓaci. Sintiri yake faman yi a ƙofar gidan, ji yake kamar ya faɗa ciki, baya jin yau zai iya yin bacci idan bai taɓa nonon yarinyar nan ba, saboda yadda zubin halittar ta ya tsaya mishi a ran shi. Yana ƙoƙarin fito da wayar shi dan ya kira Tasu ya gaya mishi halin da ake ciki, idan da hali ma ya ɗaurin auren nan da gobe ko jibi, dan ya nuna ƙarfin kuɗin su, babu abin da ba zai iya karɓo musu ba. Hassan wata shege haɗaɗɗen mota ya gani wadda ta yi wa tasa gudun wuce sa'a a kuɗi, ya ga ta haske masa fuska, kuma abin takaici mota tana kallon saitin tasa. Ta riga ta baki wajen, ga kuma lungun dama ba wani girma gare ba. Takaici biyu ne ya haɗe mishi, sai ma ya kasa kiran waya, yana son ya ga wani ɗan rainin wayo ne ya zo ya tokare shi haka kamar hanyar ta uban shi. Cikin jin haushi Ali dubu Usman ɗin, na baka minti 5. Allah ka ƙara zan saita layi dan ka san inda ina da abin yi. Shi ko Usman tsabar mamakin brain ɗin Ali yake yi. Shi fa ko ya sha giyar wake ba zai iya kawo kanshi layin ba bare gidan, amma tsabar fasaha da riƙe abu akai irin na Aliyu ba tare da tambaya ko shakku ba ya kawo su layin, wanda tsabar ƙwarewa ma bai bi da su ta wancan layin na farko da suka kasa shiga da mota ba. Wannan karan ta bayan layin ya shiga inda suka samu babbar hanya da ƙofar gidan ya samu ƙarasawa da mota. Sai dai CRV inda suka gani a ƙofar gidan yasa ba su ƙarasa dab da gidan ba, sai ya fakin daga ɗan gefe kaɗan. Amma ya rasa ma me yasa Aliyu ya haske CRV ɗin. Fitowa Usman yana cewa, afuwan ango, yanzu zan leƙa na fito. Tsaki Ali yana mamakin shishigi irin na Usman ɗin, yanzu fa gidan yake son shiga sai ka ce na uban shi. Bai kashe mota ba sai ma ƙara hasken fitilar motar tashi da ya tare da tsira waje ɗaya idanun shi. Usman sallama ya bakin sauran gidan tare da ambatar sunan Hassana.
Yake babu wata tazara tsakar gidan ya sa mama jin sallama. Don haka ta ɗan ɗaga murya tana cewa, "Waye?" Ba tare da ta bari wani ya fita ba saboda tsoro. Dama duk suna cikin damuwar lamarin wancan shaiɗanin yaron. "Ni ne mama, ɗanki ne Usman mai dambu," ya faɗa cike da barkwanci. Fara da fara'a ta tana cewa, "To Hassana, maza shimfiɗa masa sallaya a can. Shigo mana. Kai da gidanku," ta faɗa tana jan mayafinta wanda ta cire saɗazun ta rufe jikinta tsaf. Sallama Usman ya tare shigowa ciki, zama ya kan sallaya yana gaida mama. Su ma 'yan biyu da su Isan suka gaida shi tare da miƙewa suka bar wajen. "Mama, lafiya kwana biyu ƙanina ba sa fitowa? Ni ma da yake na kwana biyu ban je ba saboda an yi bikin wannan ƙanin na wanda muka zo da shi kwanaki. To sai da na koma jiya Malam Salihu ke cewa ba sa zuwa. To Allah dai ya sa ba laifi muka yi ba," ya faɗa cikin nutsuwa. "La ɗana, wallahi babu komai. Ka san garin damuna sai a hankali, amma insha Allahu za su dawo ne." Sannan ta numfasa kana ta ɗora da cewa, "Allah sarki, ashe biki kuka yi, to Allah ya sanya alkhairi, ai ko na shaida shi. Wannan marar magana ko da kuka zo kwanakin baya." Dariya Usman ya, "Eh fa shine. To mama, kin san sha'anin biki, duk gajiya ta hana mu fita office, shine sai jiya na koma." Murmushi mama ta tana yaba karamcin Usman tare da sauƙin kanshi. Ai ko dai abubuwan biki sai haƙuri. Yawa gare su. "Hassana, zo ki ka mishi tuwo." "La wallahi mama, yau ciki na ƙoshe yake, amma wata rana zan ci insha Allahu." Idan suka ci gaba dai da Usman akan tsadar rayuwa da ake ciki, wanda mama ta sake sosai da shi kamar sun jima ji ta hirar Usman da ta wanke mata duk damuwar wancan mara kunyan yaron. Hassana suna daga ɗaki suna sauraron hirar, suna ta mamakin shakuwar mama da Usman ɗin su ma. Bebin ta shiga gidan iya suke kula a ɗaki suna hira ita da Sadiya, sai da aka soma labaran ƙarfe 9 dare sannan iya ta kwaɗa masa kira. "Baby, zo ki wuce gida, kin san mamanki ba ta son fitar dare ko?" Tura baki Baby ta yi gaba. "Iya, ni ki bar na kwana, wallahi gidanmu sauro yayi yawa." Dariya sakarshin Baby iya take, "Maza zo na saka ki a hanya. Ki karasa don bana son wannan shirman naki." Kamar za su yi kuka iya ta saka Baby a gaba sai da suka raka ta har bakin layi, sannan suka sallama. Iya da Sadiya suka koma, ita kuma Baby ta ci gaba da tunkarar gida. Gabanta ne ta je yana faɗi lokacin da ta ga hasken fitilan mota ya haske hanyar da take. Har ya bata damar kallon gabanta, bata kuma kaɗuwa ba sai da ta ga wata bakar katuwar mota still a dab da gidan nasu. Tana ƙoƙarin hawa da kalin ƙofar gidan nasu ta ga mutum kamar bugagge a kanta. Ɗago kanta tana ambatar sunan Allah a zuciyarta. "Malam, lafiya zaka zo ka tsaya min kamar ka bugu?" Ta faɗa cikin fitsara. Tare da saka hannunta ta kare idanunta saboda hasken ɗayan motar da ke opposite ɗinsu ya kuma ƙaruwa. Sauran dariya ta ci kafin ta ga ya dawo gabanta. Ya baki hanyar ta shiga gida, sai a sannan hasken da ya saka shi ya haska shi ba ta dama ganin ko shi ɗin waye. Ɗan gajere ne mara jiki, fari ne tas. Idan bata manta ba ta taɓa ganin wannan mutumin lokacin da za su fita ita da 'yan biyu. A bakin wani shago yana zaune yana shan sigari, ƙwarai ta taɓa ganin shi. "Balkisu zinariya ta, haba ni ma mijin sai an min tsiwa, to angonki ne na jibi ko gata. Na zo zance ne mu ƙarasa mota ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kai hannu saman nata. Ja da baya saboda ƙaurin da ya buge ta, wanda ta tabbata na kayan maye ne. "Wallahi ka tallahi ka kuskura ka taɓa min hannu sai na baka mamaki, banza gaja kawai." Faɗa tana hararar shi kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Dariyar basarwa ya dakata magwata, ni zaki manna wa ka, kin san waye ni kuwa? To in baki labari, idan baki da labari ki je ki tambaya waye mai shanawa. Ni ne wanda idan aka ce wa mutum ya je ya gani to ni zai gani. Tantiranci na ya wuce tunanin ƙaramin kanki, wawiya kawai. Murmushi bai fice tana masa kallon wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. "Ayya, ka ce ba rikice da kanta a gabana, to Allah ya min tsari da shedanin mutum irin ka." Ta faɗa babu tsoro a tare da ita, tana ja da baya saboda tunkarar ta da yi. "Za ki gane baki da wayo yanda jibi ko gata na turmushe ki na goge bakin tsiwa. In ma baki da masaniya ki je ki tambayi kawunan ki waye ba da sadakin ki. Yarinya, zan nuna miki ƙarshen iskanci ne." Gabanta ne faɗa har tsoron ta ya bayyana, hankalinta ya tashi nan da nan. In kuwa har aka aura mata wannan, tabbas an gama da rayuwarta. Waye bai san iskancin shi ba? Sai da ya faɗi sunan shi sannan ta kuma shaida shi. Dama akan ta ɗazun wannan baffan nata ya zo gidansa kenan. Jikinta na rawa take ƙoƙarin shiga gida domin ta ƙara jin komai, saboda ɗazun sama sama ta ji magana domin tana tsaka da zazzaɓi ne. Sharaf ta ji hannun shi saman nata yana ƙoƙarin haɗa ta da jikin shi. Cizo ta gantsara mishi a gigice ta juya da gudu. A maimakon ta koma gida tsabar ruɗewa sai ta koma bayan layin nasu cikin wata kwata kwana ta raɓe tana kuka. Duk abin da suke Aliyu yana kallon su kamar a TV, sai dai bai jin abin da suke faɗa, amma ga yadda yake hango waccan marar kunya ya ga kamar fitsara take wa gayan. Bai kaɗu da lamarin ba sai da ya gayan yana son rungume ta. Wanda tsabar kaɗuwa ya sa shi balle marfin mota ba tare da ya shirya ba, ya fito tare da nufar wajen da suke. Yana zuwa tana gudu, wannan gayan kawai ya gani wanda ya mishi kama da ƙazami. A kyamace Aliyu ke kallon Khalifa kamar ya ga kashi. "Kadara ƙanwarka aka zo yi wa wannan iskanci, zaka yadda? Nace zaka yadda dan ubanka?" Khalifa ya ji murya da kakkiya ta doki kunnen shi.
Kafin ya ɗago kan shi ya zuba su akan tsayayyen namiji ɗan gayu wanda babu wargi a tare da shi. Cikin tsoro da kuri Khalifa ke cewa. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.